Kotun ɗaukaka ƙara wadda ke zamanta a unguwar Bompai bisa kulawar mai shari'a Nasiru Saminu da kuma takwaransa mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji. Kotun dai ta yi umarni da a gabatar mata da littattafan da malamin, wato Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara, ya kafa hujja da su a yayin da ake shari'ar a kotun shari'ar musulunci da ke Ƙofar Kudu ƙarƙashin mai shari'a Malam Ibrahim Sarki Yola. Tun da farko dai ɓangaren gwamnatin Kano sun gabatar da martanin su na sukan wancan nema da lauyoyin shi Abdul Jabbar suka yi, suna masu neman kotu da ta yi watsi da wannan nema, yayin da lauyoyin malamin su kuma suka nemi da kotu ta yi nazari tare kuma da yi musu adalci. Bayan kotun ta yi wannan umarni na gabatar mata da littattafan da malamin ya kafa hujja da su a kotu, dalilin kenan da barista Saifullahi Rabi'u, ɗaya daga cikin lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara, ya yi ƙarin bayani da cewa babban neman da suka yi dama kotu ta yi watsi da wancan hukunci.
To, sunana Saifullahi Rabi'u, ɗaya daga cikin lauyoyin da suke tsayawa Sheikh Malam Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara a wannan appeal da yake gaban babbar kotun jihar Kano. To, an za a iya tunawa a wancan lokaci sun kawo wani nema cewar ba su zo a shirye ba, suna neman kotu da ta ba su dama don su gabatar da martaninsu a rubuce, wanda ba mai suka kan hakan ba. Alhamdulillah, cikin wannan sati suka sadar da mu da dukkanin takardunsu na martani, wanda mu kuma cikin wannan satin muka yi musu reply one point, wanda kuma dama kamar yadda muka faɗa a baya cewa an ɗaga, yau din za a dawo domin jin shi main appeal, ma'ana asalin neman da yake gaban kotu din. Babban abin da muke nema gaban wannan kotu shine ta rushe hukuncin da kotun ƙasa ta yi bisa jagorancin Sarki Yola, domin a fahimtar mu, kamar yadda muka faɗa a baya, wannan hukunci da aka yi cike yake da kurakurai ta kowanne fuska. Alhamdulillah, dama yau an yi adoption ne, miƙa wa kotu dukkanin ko gabatarwa da kotu dukkanin takardun appeal da muke da shi da dukkanin hujjojinmu da muke neman kotu ta dogara da su don ta rushe wancan hukunci na ƙasa, wanda su ma kamar yadda kuka gani a gaban kotu, ɓangaren gwamnati masu karɓar appeal kenan, su ma sun gabatar da nasu, kuma su ma kotu ta karɓa. A ƙarshe kuma kotu ta ɗaga domin yin nazari, a ƙarshe kuma za ta sanar da lokacin da za a zo a gabatar da ruling ko kuma hukunci na ƙarshe.
An ji yadda kotu ta nemi a kawo wasu littattafai gabanta.
Ɗaya daga cikin abubuwan da muka dogara da su na cewa ba a yi wa malamin adalci ba shine sashi na constitution da ya ba shi dama ya fassara, ya wa'azi bisa fahimtarsa ta addini, domin shi yanci na addini is constitutional right ne. Sannan kuma akwai right na fahimta wanda kowa yake da shi, na ka fahimci abu kuma ka yi bayanin sa gwargwadon fahimtar ka. To, a gaban waccan kotu ta ƙasa malamin ya gabatar da littattafai masu yawa bisa dogoran da yake a tsarin shari'ar musulunci an ba shi dama ya fassara ayoyin Alkur'ani ko hadisan ma'aikin Allah bisa fahimtarsa a doron wannan nassi, kamar yadda dukkanin malamai magabata tun da kan sahabbai zuwa yau kowanne malami yana interpretation, ma'ana fassara hadisi gwargwadon fahimta inda Allah ya fahimtar da shi.
Ana ta yaɗa wani labari cewar ai shi malamin ma tun jiya an sake shi. Ko kun samu wannan labarin?
A wannan rudu ne kawai irin na 'yan social media, kuma wannan yasa na kira ga su 'yan uwa, duk wata magana da ba su ji daga bakin mu ba su yi watsi da ita, labarin kanzan kurege ne.
A nasu ɓangaren lauyoyin gwamnatin Kano, bisa cewar barista Umar Usman Ɗanbaito, ya bayyana cewa neman da lauyoyin Sheikh Abdul Jabbar Nasiru Kabara ke yi a gaban kotun ba komai ba ne illa kawai wani yunkuri na mai da bara bana. Amma dai abin saurare a jira wancan lokaci.
Kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba ɗan ƙasa dama ya yi magana. To amma kaga akwai dokoki a Najeriya da su kuma suka sawa wannan damar yin magana birki. Saboda haka shari'a ba ta yadda mutum ya yi dukkan maganar da za ta tayar da hautsini ba ko kuma wacce za ta kawo tarzoma. Kuma Supreme Court of Nigeria a case ɗin Ɗan Shalla versus the State, kaga abin da ta yi hukunci cewa dukkan wani musulmi mai hankali idan ya yi magana wacce ta zamanto akwai ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, to hukuncinsa hukuncin kisa ne a shari'a. Fassarar da babbar kotun Najeriya ta yi kenan akan dukkan wata magana da bata dace ba a janabin ma'aiki. Kuma ba da daɗewa ba Court of Appeal a case ɗin Dauda versus the State shi ma ta ƙara yin hukunci makamancin haka. A case ɗin shi Dauda versus the State shine case ɗin Abdul Inyas wanda i ɓatanci da ma'aiki, wanda kuma kotu ta daɗa tabbatarwa cewa hukuncin wanda i sakin baki ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama hukuncin kisa ne. To wannan abin da yake gaban kotu kenan. She Abdul Jabbar.
Ya zo yana ƙalubalantar hukuncin da kotun ƙasa ta yi, ta yi kuskure. A mu kuma muna gaya wa kotu cewa hukuncin da kotun ƙasa ta yi, ta yi hukunci na daidai, a tabbatar da shi. Duk abin da ta bayar akwai general rule cewa kowa yana da dama i kaza, akwai exception. Kuma a dokar ƙasa akwai defamation of character. Mutum akan hanya ka zo ka ci mutuncinsa ko ka ɓata masa suna, laifi ne wanda za a yi hukunci. To kuma doka sai ta yi tanadin cewa shi ga ma'aiki duk wanda yi sakin harshe to hukuncin ba kamar irin wanda yake kan kowa ba ne. Ka fuskanta, ita doka ta ba wa kowa dama ya yi miƙa, amma bata baka dama in za ka yi miƙa ka tsokane wa na kusa da kai ido ba. Saboda haka ta ba da dama ka yi magana, amma bata ba da dama in za ka yi magana ya zamanto akwai cin mutunci ko ɓatanci ga ma'aiki, ga addini, ga ma ɗan uwanka ɗan adam.
To a dandalin sada zumunta na Facebook ana ta yaɗawa a yanzu haka shine labari wanda yake ta yawo cewar ai jiya da daddare ma an saki malamin, an ga wasu ma'aikata sun raka shi gida. Ku daga ɓangaren gwamnati kun samu wannan labarin?
Ba gaskiya ba ne ba. A shi hukuncin da kotu ta yi na cewa ta yi hukuncin kisa har yau yana tsaye. Saboda haka kuma ba zai gushe a tsaye ba sai wannan kotun ta yi nata hukunci, ko ta warware hukuncin kotun ƙasa ko ta tabbatar da shi. To saboda haka duk odar da kotun ƙasa ta bayar har yau suna tsaye, har yau suna ci gaba da aiki. Wannan ba a sake shi ba. Wannan duk magana da ake yi a social media jita-jita ce, wanda kuma ita jita-jita ba ta da gurbi a shari'a.
Yaushe za a dawo?
A to kotu ta ɗaga wannan kes ɗin har za ta sai ta gama nazarin duk abin da ɓangarori biyu suka gabatar, sannan za ta yi hukunci.
Kotun dai daga bisani za ta sanar da ranar da za ta yanke hukuncin ɗungurungum dangane da wannan ɗaukaka ƙara da malamin Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara ya yi, inda yake ƙalubalantar hukuncin kisa ta hanyar ratayar da kotun Ƙofar Kudu ta yanke masa bisa tuhume-tuhumen da malamin ke cewa ba a bashi cikakkiyar dama domin kare kansa ba.